To bayan furucin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, wasu daga cikin jaruman Kannywood sun fara mayar masa da martani. Lawan Ahmad na shirin Izzar So shi ma ya fito ya caccaki shugaban ƙasar. Ga dai abin da ya ce. To yanzu yaya za mu yi da wannan tsohon tun da ya ƙi mai da tallafin mai? Tambaya ce. Shi dai Lawan Ahmad ɗin ya yi wa masoyansa tambaya ne a shafinsa na Instagram kan cewa to yanzu ya za a yi da wannan tsohon tun da ya ƙi mai da tallafin man fetur. Ƙasar Najeriya dai ta shiga wani mawuyacin hali tun bayan da Bola Ahmed Tinubu ya hau kan wannan mulki. Wanda tun ma kafin ya hau ɗin, tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari shi ya fara cilla mutane a cikin halin da ake ciki. To sai gashi ana tunanin Bola Ahmed Tinubu zai kawo sauyi da zarar ya hau kan wannan mulki, sai aka samu akasin haka. Wanda tashin shi na farko daga hawan mulki ya cire tallafin man fetur. Ana tunanin shugaban ƙasar zai buɗe boda, wanda ƙara mata ma kwaɗina yi sannan ya kulle. Kayan abinci da kayan masarufi an yi tunanin za su ƙara bunƙasa ne da zarar shi Bola Ahmed Tinubu ya hau, wanda saɓanin hakan aka samu. Yanzu haka dai dubbannin mutane ne suka shiga mawuyacin hali na talauci da yunwa sakamakon rashi da ake fama da shi a ƙasar tamu ta Najeriya. Wanda hakan ne ya fusata matasa da ma tsofaffin ƙasar suka fito ƙwansu da kwarkwata domin su yi zanga-zanga a kan abin da yake faruwa a ƙasar. An dai fara wannan zanga-zanga ne a ranar 1 ga watan Agus, wanda har yanzu zanga-zangar take ci gaba da tafiya. To sai dai abubuwan da suka faru a cikin zanga-zangar sun dagula komai, domin an samu ɓata gari da yin sata da yin sare-sare da ƙona gurare masu matuƙar muhimmanci a cikin gwamnatin tamu. Sai dai ana zargin cewa wayanda suka yi ƙone-ƙone da tayar da tozarma a cikin zanga-zangar da aka yi, ana zargin cewa wasu daga ciki ba sa ɗaya daga cikin 'yan zanga-zangar. Ana zargin cewa biyansu aka yi suka tayar da wannan rikici. To a ranar Lahadi ne shi Bola Ahmed Tinubu ya fito ya bayyana ƙudurinsa da sakamakonsa game da zanga-zangar da ake yi, wanda ya ba wa 'yan Najeriya haƙuri a kan su ci gaba da haƙurin da suke yi a kan na baya, su ɗora a kan wani, wanda ya bayyana cewa sauƙi yana nan zuwa. Ya bayyana cewa kuɗinmu na ƙasa ya matuƙar ragargajewa, wanda yanzu haka babu wani abu da za mu iya tsinanawa da nairar tamu, kuma tana ci gaba da yin ƙasa ne idan har ba a ɗauki matakan da ya ɗauka ba. Sannan ya ba wa 'yan uwa da iyayen waɗanda suka rasa rayukansu a yayin aikata wannan zanga-zanga haƙuri. Me ra'ayinku game da halin da ƙasar Najeriya take ciki? Sannan kuma da tambayar da Lawan Ahmad ya yi a kan shi shugaban ƙasan. Za ku iya faɗa mana ra'ayinku a sashenmu na comment. Yanzun nan mun sauke odar abaya, jallabiya da dai sauran kayayyaki daga Dubai da kuma Egypt. Ga mai buƙatar siyan ɗaiɗai ko sari, za ku iya min magana ta WhatsApp namba na da ke kan sikirim ɗinku. Idan wannan ne farkon zuwanka wannan tashar, sai ka danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kyauta. Sannan ka danna ƙararrawar sanarwa don sanar da kai da zarar mun ɗora bidiyo. Idan kuma ka riga kai mana subscribe, sai ka danna alamar like akan wannan bidiyon. Ka danna alamar share domin tura wa 'yan uwa da abokanai wannan bidiyon.